Don haka wannan alƙawari ne daga Dr. Bello Matawallen Maradun da cewa ma'aikata first kafin komai. Na tabbatar da cewa gobe ne sallah, babu ma'aikatan da bai ji kwal a cikin akawun shi. Amma baka samu wato je ka kwamishinan kuɗi, gwamna ya riga ya saka kayan. Na biyu, kamar yadda muka yi bayani, aikin gwamnati ba za su samu nasara sai da haɗin kai tare da ma'aikata da gwamnati. Don haka wannan gwamnati tana shirye ta saurari kuma ta cika alƙawalla da dukkan abin da ƙungiyar ƙwadago ta kawo. Idan kuna tunawa, an zo buɗe baki a gidan gwamna, duk matsalolin ku da kuka shimfiɗa, alhamdulillah, ɗaya bayan ɗaya babu wanda ba a yi ba, sai dai wanda ya mutu bai zo gaban gwamnati ba. Kuma wannan alkawari ne, in Allah ya so gwamnati za ta ci gaba da cika alƙawuranta da zarar kun zo da matsalolin da zamanto suna akan ƙa'ida, kuma gwamnati tukun a shirye ta shirya. A cikin jawabi na yi tsokaci da cewa ku tuna 2009 zuwa 2019, gwamnatocin da suka wuce ba su ɗauki ma'aikaci ko guda ba shekara 10. Shi ya kawo giɓin level 9 da level 10 da level 12 yanzu babu su a cikin jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin cikas ba ne a cikin jihar. Amma Dr. Bello Matawallen Maradun, saboda ƙoƙarinsa da tausaya ma ma'aikaci, zuwa gwamnati yau shekara 3 an ɗauki ma'aikata fiye da 2,000, kuma ana a kai. Ƙarshen watan nan ma akwai ma'aikata 500 da za a ɗauka ƙarƙashin hukumar kiwon lafiya, domin asibitocin da aka gina 147 a ga cewa su ma an samu musu ma'aikata. Shi kun ga wannan gwamnati ta san ma'aikata, ita ma'aikata ita kanta gwamnati ita kanta abokiyar ma'aikata ce. Shi yasa duk al'amari na ma'aikata ba ta wasa. Na yi tsokaci da cewa yau ne nake karanta jihar Abia fiye da wata 30 ba maganar fansho, amma alhamdulillah wannan gwamnati babu watan da ba ta tsakalo wani abu don a biya fansho. Kuma ta yi alkawarin za ta ci gaba da wannan, kuma da zarar kuɗi sun shigo mata, to ba wai tsakalowa ba, za a shiga a kan damo duk abin da ya kamata a biya 'yan fansho in Allah ya so. Mun yi bayanin da cewa da ƙoƙarin ku aka samu nasarori shekara 3 da na wuce. Ana kira, kuma gwamnati na kira gare ku da mu ci gaba da haɗa kanmu, a ci gaba da haɗa kai da gwamnati. Ta haka ne aka iya samun nasara a cikin wannan jiha. Ba tare da haɗin kai ba, aiki ba zai tafi ba. Sannan kuma muka yi kira da cewa kuma ku riƙa aikin ku da gaskiya, in gwamnati ta riƙa ku da gaskiya. A daina absent wurin aiki, a daina yin late, kuma a riƙa amana awoyi, a riƙa amana kayan gwamnati. Domin ta hanyar amanar nan gwamnati za ta ci gaba da kuma kan. A ƙarshe, sanin kowa ne da cewa wannan jiha tana cikin ƙalubale na al'amarin tsaro, wanda yake kuma wannan jiha ba ta ƙirƙiro lamarin na tsaro ba, ta gada ne. Amma duk da haka ba ta yi hannu a gwiwa ba a huskar tsaro. Domin me? Domin ta hanyar zama lahiya ne ma'aikaci ka iya zuwa aiki. Ta hanyar zama lahiya ne ɗan kasuwa ka saye ya sayi. Ta hanyar zama lahiya ne malamai ka iya karantarwa har a ɗauki ilimi. Ta hanyar zama lahiya ne gwamnati ka iya mayin gwamnati ta riƙi talakawanta. A nan ko sanin kowa ne cewa gwamnati ba ta yi wasa ba. Yanzu alhamdulillahi mun buɗe baki da ƙananan hukumomi guda 14. Sai ƙarfe 10 kowane sarki ka barin gidana zuwa yankin shi. Sarkin Bukkuyum ƙarfe 9:30 ya bar gidana isa Bukkuyum, alhamdulillah. Haka ma wakilin sarkin Gumi da dukkan ayarinsu ƙarfe 10 suka bar Gusau suka isa Gumi. Haka ma wayanda Bakura Sai 9:30 suka isa gida. Mutanen Shinkafi da aka tunanin cewa ba ta shigowa, sai da muka yi jawabai ƙarfe 10 suka isa kuma lami lahiya. Kuma kusanin kowa ne, idan ka sunsuna za ka gane cewa alhamdulillah, zama lahiya ya tuno ka a cikin wannan jiha. Amma abin bakin ciki shine wasu daga cikin 'yan jiha ga kuma ba su shawa haka. Dr. Bello Matawallen Maradun da bai da nihin zama lahiya, ba zai sai motoci Hilux guda 200 ba ya ba jami'an tsaro, ba zai tara uwayen ƙasa da emiyoyi da masu hannu da shuni na ƙananan hukumomi ba da jami'an tsaro a zauna a yi mitin don a ga za a ciro matsalar tsaro. Ba zai kira Fulani da makiyaya ba a zauna har a yi dialogue. Da ba zai sai babura Hilux 500 ba ya bayan ci a fantsama a shiga cikin karkara a gane su ne ke hana talakawa zama lahiya. Da ba zai ɗauki ma'aikata ba matasa da ce a yi recruiting nasu, ko wace ƙananan hukuma an ɗauki matashi 300 a koya musu ya za a yi su kare yankinsu, su kare kawunansu. Da ba zai gina gidaje na 'yan sanda ba domin su samu wurin hutawa bayan sun je sun yi aiki, irin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da sauran ƙananan hukumomi. Da ba zai biya ma'aikata na jami'an tsaro ba logistics nasu, wata abubuwan su na yau da kullum, fiye da 2,000 sojojin da a ƙasar nan da 'yan sanda duk da annan suna cikin dazuka suna tsaron al'ummar jihar Zamfara, kuma jiha tana nan tana kula da gwargwadon abubuwan su na yau da kullum. Shi idan kun diba fuskar gwamnati, gwargwado ta rawar gani. To don haka ku kanku ma'aikata, gwamnati na kira gare ku, ku zama security conscious, ku kula, ku riƙa natsuwa da rayuwarku, domin gwamnati na da buƙata da ku. Ku ne ma'aikatanta, ba da ku ba aiki ba zai tafi ba. Haka ma idan kun koma yankunan ku, ku ƙara ilmantar da al'umma da cewa kowa ya kula domin sha'anin tsaro wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Matsalar ba ta jihar Zamfara ɗaya ba ce, duk Najeriya ne baki ɗaya. Don haka aikin ku ne ku da ilimi ku ilmantar da wanda bai da ilimi ya gane menene sha'anin tsaro ke nufi ga yanzu, kuma kowa ya zama yana kare kanshi kuma yana lura da al'amari na tsaro. A ƙarshe, mun yi godiya gare ku, kuma mun tabbatar muku da cewa bi iznillahi ta'ala gwamnati a shirye take da ga cewa ta haɗa hannu da ku, a haɗa ƙarfi da gwiwa a ga cewa an gina wannan jiha. Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna, ya taimaki ma'aikatan jihar Zamfara, ya kare jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.